Ina so ne bayani abubuwan da suka zo dangane da hukuncin amfani da laya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi ingantacce: "Man allaka tamimatan faqad ashraka." Duk wanda ya rataye laya to yayi shirka da Allah. A wata riwayar: "Man allaka shay'an wukila ilai." Duk wanda ya rataye wani abu to ana rataye imaninsa zuwa ga wannan. Da wannan malamai suka ba da fatawa cewa haramun ne ɗaura laya, haramun ne ɗaura guru, kambu, laya, da wanda ake sawa a cikin kai a kitso, da wanda ake sawa a ƙugu, da wanda ake ɗaurewa da zani, da wanda ake ɗaurewa a jikin ɗan kwali, da wanda ake sawa a jikin mota, da layar da ake sawa a ƙarƙashin sitiyari, da wanda ake sa ta ƙarƙashin kujerar direba, duk haramun ne. Inna ruqa wa tama'ima wa tiwalata.